Kai zakka ma da ake fitarwa, ya cancanta ma a rinka fitar da kuɗaɗe daga cikin tsarin zakka waɗanda za a rinka shirya fina-finai da faɗakarwa da shirye-shirye domin jama'a su amfana.
A fakan lahu.
Sosai, abin da ke gama daidai ike da ka gina masallatai da islamiyu, gwara ka je ka ba da kuɗin a shirye-shirye waɗanda mutane za su ɗauki wasu darasi su amfana.
Hakan abu ne mai yiwuwa?
A yanzu a yanayin da ake ciki.
A da yake kowanne yana da muhimmanci ko?
Saboda tasirin A ina tasirin yanzu illolin da ake ganin cewar ana samarwa ta hanyar kallace-kallace, idan ka tura maƙudan kuɗaɗe ka tsaya tsayin daka aka abun nan, za ka ga cewa yanzu idan har mutum zai ɓata awanni ko iki bacci yana kallon shirye-shirye daga nan ya faɗa nan, ko daga wancan group na WhatsApp ana turawa na nan, to idan aka cika su da irin shirye-shirye waɗanda suke ko ina ana yi, babu damar da za abin nan za a gani.
Dan a tsaftace su a yi waɗanda suka dace. Ya zama ko ina zai shiga wannan zai gani.
Kuma ladan mutum sadakatin jariya ce, ko ina mutum zai tafi yana nan har ba da suwarsa, in dai za a ɗauka a kalla a gyara rayuwa a amfana a ɗauki wani darasi, mutum zai samu.